Rahmanir Rahim. Mu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Rashin Mahaifana wanda Mami Yusuf Dabo ta wallafa. Salima na kwarara amai a bakin famfon gidansu yayin da mama da Marwanatu ke tsaye suna aika mata da sannu. Gaban mama ne yanke ya faɗi, tuno wani abu da ta yi. Da sauri ta nufi Salima ta yi mata wata shaka tana faɗin, "Salima, gaya min, ki gaya min yaushe rabonki da ganin al'adarki." Salima ta yi guntun murmushi tana kallon mahaifiyar tata ta ce, "Sai yanzu ne kika tuna za ki tambaye ni? To wata 3 kenan, kin ga kenan ina ɗauke da ciki na wata 3." Marwanatu ta zaro idanu tare da ɗora hannunta a ka, amma da sauri ta yi kan mamansu da ta yanke jiki ta faɗi. "Wayyo mama, mama, don Allah ki tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Abinda mama ke ta faɗa kenan sanda ta farfaɗo ta dawo hayyacinta. "Salima, kin cuce ni. Duk ƙoƙarin da na yi ya tashi a banza kenan. Yau me nake shirin gani, ‘'yar ciki na da cikin shege? Wayyo Allah, na shiga uku na lalace. To mama, wai menene abin damuwa? Ni fa na riga da na gaya miki da Amir kawai nake mu'amala. Kuma ya ce aure na zai yi. To menene na damuwa? Ni ma ban san da cikin ba, amma yanzu da na sani zan gaya masa sai ya fara shiri kawai. Ina haihuwa sai mu yi aure ko?" Mama dai da Marwanatu kuka suke yi sosai. Ita maman har da kukan nadama don tana cikin damuwa sosai. Ta rasa yadda za ta yi da Alhaji Sammani. Kuma yanzu ga wannan al'amarin. Ta miƙe ta share hawayenta ta sanya hijabinta ta fita daga gidan. Kai tsaye ta wuce ofis ɗin 'yan Hisba ta je ta kai ƙarar Alhaji Sammani, ta nemi da a yi musu tsakani ita da shi. Nan take aka lalubo shi ya zo gabanta ya goge duk bidiyon da yake da su a wayar tare da yarjejeniyar babu shi babu ita. Zuciyar mama cike da nadama ta dawo gida inda ta iske gidan babu kowa. Salima da alama ta fita. Marwanatu kuwa ta san lokacin tana bakin titi wajen suyar awararta. Alhaji Sammani cikin ɓacin rai ya ma manta da yayi wa matarsa ƙaryar baya gari yana Kaduna. Kai tsaye daga ofis ɗin Hisba ya ɗauki hanyar gidansa. Ya ma manta da ko a safiyar nan sun yi waya ya jaddada mata cewa ai yana Kaduna, duk kuwa da cewa yana nan Kano gidan da yake hutawa da mata. Ya yi hon, mai gadi ya buɗe masa gate ya shiga gidan bayan ya ajiye motarsa a wajen adana motocin gidan. Ya wuce cikin gidansa, jin falon shiru ya san daman safiya ce yaransa duka suna makaranta. Haka yasa har ya wuce zai shiga ɗakinsa, amma cak ya tsaya tare da kasa kunne a ƙofar shiga ɗakin matarsa. Gabansa ne wata irin bugawa saboda sautin da yake jiyowa. Da sauri ya tura ƙofar ya shiga. Abin da ya gani ne ya sa shi suman zaune. Matarsa ya gani da ƙanwarsa suna aikata masha'a, san ba su ma san ya shigo ba, saboda gaba ɗaya sun fita a hayyacinsu. Da ƙyar ya iya motsa ƙafarsa, ya lalubi wani ƙarfe da ke saƙale da jakunkunan matarsa, ya buga wa matar tasa a gadon baya. Ta yi wani irin ihu kafin ta yi gefe tana zaro idanu cikin firgici da tashin hankali. Da sauri ƙanwar tasa ta miƙe tsaye ta fara lalubo suturarta. Kuka take tana ja da baya ganin ya nufo ta da ƙarfen da ke hannunsa. "Yaya, don Allah ka yi haƙuri. Wallahi ba laifina ba ne. Ita ce ta ce na zo na taimaka mata, wai babu yanda za ta yi. Wallahi yaya, ban taɓa aikata wannan abin ba. Don Allah ka yi haƙuri, ka ji?" Ta ƙarashe maganar tana kuka sosai. Wajen matar ta sayi nufa ya shaƙi wuyanta ta fara kakarin mutuwa. Yana huci ya ce, "Ki rasa wa za ki lalata sai ƙanwata, ƙanwata fa." Cikin fitar hayyaci ta fara faɗin, "Na lalata ta ɗin Sammani, kai yara nawa ka lalata? Kana zaton ban san abin da kake aikatawa ba ne? Kwanan ka nawa baka gidan nan bayan na san kana nan garin, amma kake min ƙaryar baka nan? Ko ma kana gidan nan me kake aikatawa? Yaushe rabon da kasance da ni a matsayina ta matarka? Ko ku an gaya maka ni dutse ce ba mutum bace mai lafiya kamar kai? Na kasa jurewa ne tun ina biya wa kaina buƙata har ta kai na kasa jurewa. Kuma ita ma kanwar taka ƙarya take yi, ga ta nan ka tambaye ta menene ya kashe mata aure. Sau nawa tana kawo min hari, sai yau ne kawai da na kasa jurewa na kira ta da kaina." Alhaji Sammani sakin sandar hannunsa yayi, ya ajiye ta a ƙasa ya zauna a gefe ya fara kuka sosai cike da nadamar abin da ya aikata. Zaman mu da Raihana ya koma zaman doya da manja, babu ruwan kowa da kowa, haka babu wanda ke shiga sabgar wani. Cikin haka na ta rainon ciki na har ya shiga watan haihuwarsa. A lokacin ne Raihana ta gane ina da ciki, don har sannan idan ka gani ba za ka ce ina da juna biyu ba, idan ba manyan da suka san masu juna biyu ba. Nan fa hankalinta ya tashi, duk da ana ta haukan uwar ne baya haihuwa tun daga Rubina nan shiru. Ba shiri ta ɗauki hanyar Kano yayin da Ummi ta uzura wa uwar akan lallai ya dawo da ni gida. Ni da shi muka ki, saboda har ga Allah ni ma ba na son abin da zai sa na yi nesa da mijina saboda ƙaunar da muke yi wa juna. Rana ɗaya kawai sai waye gari muka yi muka ga Ummi. A ranar ta tattara ni ta yi Kano da ni. Babu yanda uwar ya iya, dole ya haƙura. Kwana na 3 a Kano, wata safiyar Juma'a na tashi da naƙuda muka nufi asibiti. Cikin hukuncin Ubangiji kuma na haihuwa ɗan ƙanƙanin lokaci na sumɓulo ɗana kyakkyawa mai matuƙar kama da ubansa, babu inda ya baro shi.
Sai da aka mayi min ɗinki, muka koma gida, Ummi ta ci gaba da bamu kulawa ni da jariri. Uwair lokacin da ya zo Kano ya ga bebin kamar ya shiɗe dan daɗi, sai rungumar bebin yake yana masa kiss babu kunyar idanun Ummi. Ya ce, "My world, kin masa huɗuba ne?" Na yi murmushi ina kallon sa yanda yake ta nan nan da yaron. Mamaki yake bani, ban taɓa zaton haka ya kai matuƙa a son 'ya'ya ba. Na girgiza kaina na ce, ban masa ba, ni da son samu na nema da sunan Baffa za a saka masa. Tabbas hakan kuwa za a yi. Bari an jima zan kai shi wajen Baffan in ce yayi wa takwaransa huɗuba. Ai yana shigowa duk dare yana ganin sa. Hajiya fa ta zo ta gan shi? Na ɗan yi jim kafin na ce, bata zo ba, duka 'yan wajen kuma babu wanda na gani gaskiya sai Anti Samira da suka zo tare da Daɗi, ko uwar gida bata zo ba, sai kuma Anti Mash da ta kira ni a waya ta yi min barka, ta ce sai suna za su zo. Ya sauke nan nauyar ajiyar zuciya, ya furzar da huci mai zafi ya ce, "Okay, babu damuwa, bari na kai wa Hajiyar shi ta gan shi, idan ba za ta zo ba ai shi sai ya je ya ganta ko." Na yi jim kamar zan ce masa wani abu, sai dai na yi shiru na bi shi da idanu kawai har ya fita daga falon Ummin yana rungume da bebin. Haka nan gaba na yayi ta faɗuwa, ina tsoron kar wani abu ya faru da bebin nawa. Kai tsaye da Uwar ya fita saman umman nasu ya haura da sallama ɗauke a bakinsa. Ya zauna akan kujerar kusa da ita yana murmushi, ya miƙa mata bebin da ke naɗe a cikin towel blue mai haske, sai ƙamshin turaren yara ne ke tashi. Ya ce, "Hajiya, ga jikanki ya zo gaida ke." Wani kallo ta yi masa kafin ta ɗauke ganinta daga gare shi ta ce, "Na san da shi, me zan masa? Yaron da ban san da labarin cikinsa ba saboda ga na mayya kar na lashe cikin." Subhanallah Umma, ba haka ba ne. Ni na zaci aikin gane shi yasa. Yanzu dai to ki yi haƙuri, ga bebi mai sunan mijinki ya zo ya gaishe ki. Ta yi kamar ba za ta karɓi yaron ba da take jin tsanarsa har cikin ranta, amma ganin idanun Uwar ɗin sai ta karɓi yaron ta buɗe masa tawul ɗin da ya rufe masa fuska. Gabanta ne wani irin faɗuwa ganin yaron da ta yi kamar lokacin da ta haifi Yusuf. Ta yi saurin rungume yaron a ƙirjinta da har sannan bai daina bugawa da ƙarfi ba ta ce, "Wayyo Allah, wayyo Yusuf ɗina ya tafi, wani Yusuf ɗin ya dawo. Kamannin Yusuf nake gani a jikin yaron nan, san ba da kai yaron nan yake kama ba, da Yusuf yake kama. Don haka na yi masa huɗuba, ba shi da suna sai Yusuf. Idan ma ka yi masa huɗuba da wani sunan, to na soke Yusuf sunansa." Gaban Uwar ne ya yi wata irin bugawa, tuna yanzu nan suka gama magana da Rubina, ta faɗa masa tana so a saka masa sunan Baffa. Sosai Hajiya Umma take jin ƙaunar wannan yaron har cikin ranta. Nan take ta kira yaranta da ta hane su zuwa ganin bebi, ta ba su umarnin zuwa. Aiko kafin yamma sun cika gidan suna yaba wa kyawun yaron. Rubina mamaki ne ya kashe ta sanda Anta Amina ta kawo mata bebin ta ce mata ga Yusuf nan. Take Rubina ta kira lambar Uwair tana tambayar sa, ta ji an ce sunan bebin Yusuf bayan ba haka suka yi da shi ba. Rasa me zai ce mata yayi, a ƙarshe dai ya ce mata bai san ta inda maganar ta fito ba. Sai sannan ne zuciyarta ta yi mata sanyi. Da dare bayan sallar isha'i, Uwair ya iske Baffa a ɓangaren sa suka gaisa. Baffa na masa barka saboda ba su haɗu ba sai a wannan lokacin. Sannan Uwair ya yi shiru yana tunanin ta inda zai tunkari Rubina da maganar canja suna da aka yi. Ya san halin rigimarta, hakan ya sa ya fara magana da Baffa fuskarsa cike da damuwa. Baffa ya gyara zamansa ya ce, "Uwair, akwai matsala ne?" "Eh Baffa, mun yi magana da Rubina, ta ce a sawa bebin nan sunanka. Bayan na kai shi wajen Hajiya kuma sai ta sanya masa wani sunan daban, sunan Yusuf. Ni gaba ɗaya sun saka ni a tsakiya, na rasa yadda zan yi. Ɗazu Anta Amina da ta mai da bebin wajen Rubina sai kawai ta ce mata ga Yusuf nan. Ita kuma Rubina ta kira ni tana mita." Baffa ya yi murmushi sannan ya girgiza kansa yana al'ajabin rigimar Bintu. Wato ita dai ba za ta bari a zauna lafiya ba ko? To yanzu kai me ka yanke? Ai kai ne mai ɗan ko? Baffa, al'amarin uwa ya wuce wasa, musamman irin tawa. Na riga da na karɓi sunan, amma ni ban san ta yanda zan sanarwa Rubina ba. Ba na son rigimar nan tata, a yi ta abu ana yin mita. To kai ba namiji ba ne, baka iya murza gashin baki ba? A'a Baffa, wallahi akan Rubina dai ban iya shi ba, saboda ba na son damuwarta ko kaɗan. Uwar ɗin ya faɗa yana ɗan murmusawa. Ka ce da ‘yata ta iya riƙe miji, shikenan zan yi magana da ita, yanzu kira min ita, ka ce ta zo nan ina neman ta ita da bebin. Na shigo ɗakin Baffa da sallama, haka nan gabana ya faɗi sanda na shiga, amma na daure na miƙa wa Baffa jaririn, na zauna nesa da Baffa ina gaishe shi. Bayan ya amsa ya fara yi wa yaron huɗuba, murmushi fal a zuciyata har sanda Baffa ya kammala ya miƙo min yaron yana faɗin, "Karɓi ɗanki Rubina, wannan ba da sunana ya dace ba. A daidai lokacin da na rasa Yusuf, a lokacin ne kuma Allah ya bayyanar mana da wani Yusuf ɗin. Ina miki addu'a da fatan samun lafiyarki da ta bebinki. Nan da shekara ɗaya a sake kawo min wani bebin na yi masa huɗuba da suna Muhammadu Nuruddin. Wannan dai da sunansa ya zo Yusuf." Hawaye ne suka zubo daga idanuna, ko tantama bana yi wannan sunan Hajiya ce ta kafe a saka shi tun daga sanda Anta Amina ta zo daga dararta ta kawo min shi ta ambaci wannan sunan, na sha jinin jikina. Ina shashshekar kuka na buɗi baki na ce, "Amma baffa, ai shi na ga Husna, ban san ki da musu ba. Sunansa kenan Yusuf. Ki sanya wa ɗanki albarka, kin ji?" Zuciyata ce ta kasa jurewa har na fashe da kukan takaici. Na miƙe na bar musu bebin a nan, na koma ɓangaren Ummi ina kuka. "Mama na, lafiya kuwa? Menene ya faru?" "Ummi, na gama shan wahalar haihuwa kuma a kasa saka min sunan da nake so. Sunan baffa fa nace a saka masa, amma aka wani saka masa suna Yusuf." "To menene a ciki idan ma an yi haka? Dan an ɓata miki rai? To nuna musu kin yi farin ciki da hakan mana. Menene aibin sunan Yusuf ɗin? Haihuwa Rubina yanzu kika fara. Wata rana har mai suna na zaki haifa, ba ma sunan baffa ba. Share min hawayen nan maza maza, ba na so ma a ji maganar nan, ballantana a yi miki dariya." Na share hawayen ina jin damuwa sosai a cikin raina. Ina kallon Umar ya kawo bebin ya ajiye shi a kusa da ni, ya zauna yana min magana. Yin duniya na ce masa komai har ya miƙe zai fita, sannan ya ce, "Ki yi haƙuri, ni ne na ja komai. Na yi miki alƙawari insha Allah kamar yadda baffa ya ce nan da shekara za ki haifo baffanki." Na ce, "Tun daga na akuya ko sai na sake haihuwa nan da shekara guda ɗin mu gani." Yayi murmushi tare da sunkuyawa ya sumbaci yaron. Ya juya zai fita, na ɓarke da kukan shagwaɓa, sannan na ce, "Ai dama na san ni kuma yanzu shikenan tawa ta ƙare, na yi expire, ba ta ni ake yi ba." Yayo baya yana murmushi ya sumbaci kumatuna daidai da shigowar Ummi ɗakin, hakan ya sa ta fita da sauri. Ya warga min harara sannan ya ce, "To kila ma nan da wata 10 za ki haifi baffa, tunda na ga alamar baki da wayo." Na yi murmushi tare da yin ƙasa da kaina ina yar dariya. Raihana kuwa tunda aka gaya mata Rubina ta haihu ta kasa zaune ta kasa tsaye, takaici duka ya addabi zuciyarta. Ta yi kukan nadamar planning ɗin da ta yi ba kaɗan ba. Uwar cike da damuwa ya koma gida a daren, ya kira Rubina a waya ya fi sau 5 amma bata ɗaga ba. Daga ƙarshe ma sai haƙura ya yi da kiran. Bayan ya kwanta ya kalli Raihana da fuskar ta ke shimfiɗe da damuwa ya ce, "Ya dai madam, lafiya kuwa?" Ta ce, "Ina so zan je asibiti gobe, zan ga likitan mata. Da na yi zaton kai ne mai matsala, ashe ba haka ba ne, zan je a bincike lafiyata." Ya ce, "Okay, Allah ya kai mu," ya faɗa cikin kulawa yana danna wayarsa ya miƙa mata wayar yana murmushi ya ce, "Kin ga hoton ɗan naki, har yanzu ma baki je kin gan shi ba." Ta karɓi wayar tana murmushin yaƙi ta ce, "Ya yi kyau sosai, masha Allah, kamar ku ɗaya. Anya kuwa Hajiya ta ce wai ya fi kama da Yusuf." Ta sake kallon fuskar yaron tana mai da ganin ta kan fuskar wayar. Ta ce, "To ai kai da Yusuf ɗin ba ku da bambanci a kamanni, kawai dai da yake kai ka fi shi tsayi ne da ƙiba shi yasa. Amma ni daga farko ma bana gane ku sai da na yi hankali." Ya yi murmushi tare da janyo ta jikinsa yana dariya. Ya kunna datar wayarsa, ganin Rubina online ya sa ya yi murmushi ya tura mata emojis na murmushi. Ta gani amma bata dawo masa da reply ba. Ya gyara kwanciyar Raihana a jikinsa da ta yi barci. Ya sake danna wayar tasa. Emojis na kuka ya ga ta dawo masa da shi. Ya yi mata typing da faɗin, "Sorry my world. Na so a ce ina tare da ke na lallashi kayata. Barci ya ƙaurace wa idanuna. Ina cikin damuwa, na baro ƙurratu ainun a cikin damuwa. Tuni damuwata ta tafi. Tabbas na yi fushi sosai kuma na ji haushi da aka canja min sunan ɗa. Amma samun uwa ta gari da ta rinƙa lallashi na sai zuciyata ta yi sanyi. Allah ya raya mana yayi Yusuf." Sosai Uwair ya ji daɗin saƙon nata, ya yi ta sanya mata albarka tare da addu'a ga Ummi. Shagalin suna sosai muka sha na sunan Yusuf, wanda Hajiya Umma ta hana a ɓoye masa suna, sai dai a kira shi sak da sunansa. Sosai muka ga gata da kara a wajen 'yan uwa, mun sha kyaututtuka mabambanta yayin da Uwair ya yanka wa yaro manyan raguna guda biyu. Uwair na Abuja sai hotunan da kamaraman ya yi mana aka tura masa, ya yi ta yaba kyawun nan da muka yi ni da bebi, yana ji ina ma yana nan a ce an yi hoton da shi. Hajiya Umma ma ta yi taro sosai na zallar ƙawayenta masu aji, akwatuna guda ta yi wa yaron da na lura ba ƙaramin ji take yi da shi ba. Kwana 2 da yin suna na fara wani irin zazzaɓi mai zafi, har Umma mahaifiyar Ummi na faɗin wai da huwar ƙashi ne, daman masu jego suna yi. Wasa-wasa tun ina yi wa kaina wasu abubuwan har ta kai ga na kwanta ciwo sosai, ko hannuna bana iya ɗagawa. Daga baya ma gaba ɗaya Rubina ta kasa komai, ta fita a hayyacinta, ita dai ga ta nan kamar mai rai kamar matacciya. Da farko Ummi maganin asibiti ta fara, aka fara kai ta tana ganin likita, yayin da ciwo ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, sai kuma aka koma Islamic. Wasa-wasa sai da Rubina ta shafe watanni 2 a kwance, sai dai komai a yi mata, ba ta iya magana, ba ta tafiya, ba ta gane komai. Ga ta dai a raye da idanuwanta amma kamar matacciya. Abinci da ruwa komai sai dai a sa ta ta yi, amma da kanta dai ba za ta iya aikata wa kanta komai ba. Uwair yakan zo Kano duk ƙarshen sati, ya yi kuka sosai yayin da ya rinƙa rama tamkar shi ne mai ciwon. A ƙarshe shi da Ummi suka fita da Rubina ƙasar waje neman magani, amma yanda aka je da ita haka aka dawo da ita. Saboda duk iya binciken likitoci komai daidai yake. Baby Yusuf kuwa sai girma yake yi abinsa saboda yana samun abin sha. Cikin watanni 3 ya yi ɓulɓul abinsa, kamanninsa da Uwair na sake fitowa sosai. Raihana duniya Mata yadda take so, duk da har yanzu bata samu abin da take buri ba, wato haihuwa. Hankalinta a kwance take rayuwa a gidanta na Abuja, ita kaɗai take mulkinta, sai abin da ta so ake yi. Tuni ta cika gidan da ma'aikata masu yi mata aiki, babu abin da take yi sai dai ta ci ta kwanta, komai sai dai a yi mata. Yau kwanan Uwar 5 kenan baya gari, sun je Lagos wani aiki. Ta kira wayar Hajiya, suna gaisawa. Bayan sun gama gaisawar ta ce, "Hajiya, ni fa shiru har yanzu babu wani labari. Kin ga malam ya ce nan da wata guda zan samu ciki in dai na yi amfani da maganin da ya bani. Na yaba da aikin da ya mana, kin ga tun da ya kwantar mana da ruhin Rubina, gashi nan ana ta fama, sun kasa fahimtar komai. Haka za ta ƙare rayuwarta a kwance kamar gawa. Ni dai cewa na yi ko komawa za mu yi mu sake yi masa bayani. Shi matsalarsa ba waya a garin da yake." Maman nata ta ce, "Ni ma jiyan nan na gama zancen ki Raihana, na ce shiru babu wani motsi har yanzu. To matsalar garin nisa, amma ku daga nan babu nisa. Me zai hana ki je kawai gobe na gaya masa za ki yi tafiya, tare da mamanki za ku tafi, nan dangin babanki ne. In ya so sai ki je ki sake tuntuɓa mana, sannan ki sake gaya masa muna fa godiya sosai da sosai. Dan Allah kar ya yi sake aikin nan ya karye. Zuciyata bata taɓa yi min daɗi irin na wannan lokacin ba. Da nake ganin Rubina a kwance, nake hango damuwa idanuwan Ummi, har fara ma ta fara yi. Ni ba dan ba dan ba ma, da na ce ita ma a ɗora mata wani ciwon ba kalar na 'yar tata ba, su ƙara shi rayuwarsa a haka. A'a Hajiya, a dai bar ta kawai ta ji da wannan ɗin ma. Ganin 'yarta a kwance kamar gawa ma kaɗai ya ishe ta damuwa." Nan suka yi sallama. Hajiya Umma na aje wayarta, Bafa ya shigo a fisace, ya dire mata wani jariri sabuwar haihuwa a gefenta, ta bi shi da kallon mamaki. Daidai lokacin da Amir ya shigo ɗakin cike da damuwa, ya zauna ya yi ƙasa da kansa, ya ce, "Ga sakamakon da Amir ya samo miki nan. Bintu, kin cuce ni, cikin 'ya'yan da na haifa 36 shi kaɗai ne ya fita daban, kuma duka laifinki ne, ke ce kika sangarta yaron nan. Idan na yi magana ki ce na fiye takurawa, yau ga ɗan shege nan da kullum kike jifar Rubina da kalmar, gashi nan zaki raine shi da hannunki." Jikin Hajiya Umma ne ya ɗauki wani irin rawa, ta shaƙi wuyan Amir cikin razani tana ihu ta ce, "Amir, Amir, me zan gani haka? Na shiga uku ne Bintu. Yanzu sakamakon da zaka saka min da shi kenan?" Ta faɗa tare da rushewa da kuka. Amir dai ya kasa cewa komai, shi kaɗai ya san me yake ji a zuciyarsa na abin da Salima ta yi masa. Shi san bai san tana da ciki ba, ta ɓoye masa, inda ya sani hauka yake yi, ai dole ne a zubar da cikin nan. Babu wanda ya san halinsa na bin mata sai yau, gashi ta yi silar tonuwar asirinsa. Ni fa wallahi Hajiya sharri suka yi min, ni ban ma san ta ba. Ta yaya ma zan rinka kula wannan ƙazamar? Ko matan ma nake bi, ai sai mai aji zan rinka kulawa ba kalar ta ba. Kawai sharri ne suka yi min, kuma ba fa ya yarda. Ka yi min shiru Amir, ka yi min shiru na ce maka. Ba dai ta aminta a yi gwajin jini ba, to yanzu nan zan saka ka a gaba, kai da jaririn, a je a yi muku gwajin jini mu ga zahiri, kuma ka tabbatar idan har ya tabbata wannan ɗan naka ne, to ka shirya auren yarinyar nan nan da kwanaki 3, ku je ku zauna ku raini ɗanku tare. Baffa, ni fa bana son ta, ba zan aure ta ba. Akwai wacce muka yi alkawarin aure, nutsatsiya yar gidan tarbiyya. Kai tarbiyyar ce da kai? Na ce maka kana da tarbiyyar ne? To wallahi ka ji ni da kyau. Aure da Salima babu fashi, ka riga da ka zubar min da kima da mutunci na idan mutanen unguwa. Ka cuce ni Amir, baka yi min adalci ba. Na yi iya bakin ƙoƙari na ganin na baku tarbiyya, amma alhamdulillah tunda kai kaɗai ne daban. Nan da nan labarin abin da ya faru ya karaɗe gidan Baffa. Bayan gwajin jini da aka yi, aka tabbatar da cewa ɗa na Amir ne. Haka Baffa ya aura wa Salima Amir, ya bashi gidan zama, sannan ya tilasta masa zaman ɗaya daga cikin shagunansa da ke ƙofar Wambai. Bakin ciki kamar ya kashe Amir tunda suka tare da Salima, ko inda take baya zuwa. Ita ma da ta yi nadama sai yanzu ne ma take ganin wautarta da ta biye wa Amir ɗin har suka aikata masha'a. Yanzu ga sakamako nan, Amir ko kallon yaron baya yi. Haka take rayuwa cikin kunci da damuwa a gidan. Duk da bata rasa komai ba, amma ba ta da walwala. A gabanta Amir zai ta kiran 'yan mata suna hirarsu, wata rana ma har gidan yake kawo mata mata. Ba ta da yanda za ta yi. Daga baya ma da ta yi masa magana ya naɗa mata duka bayan zagi da gorin da ta sha. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.